Kashi na 15. Ba tare da tunanin komai ba ta goga fuskar Uwani a cikin amai. Yanzu sai ki mutu ko kuma idan kin tashi kada ki bar shi da rayuwarsa. Kai kai kai, me nake gani haka? Cewar 'yar Mustapha. Bayan ya nufi inda suke da sauri, ya ɗauke Banan daga cikin Uwani, sai huci take kamar Sadiya a filin dambe. Uwani ta tashi tana cire kallabin bakinta, ta nufi Banan da niyyar kai mata duka. El Mustapha ya hana. Me ya faru ne? Saboda Arham ya yi amai ta taka shine ta mare sa, bayan ta san kuma bai da lafiya. Yanzu da na sa mata aman a fuska nake son ganin matakin da za ta ɗauka a kaina ko a kansa. El Mustapha ya ɗauki Arham da ke kuka yana kallon fuskarsa. Ya kalli Uwani da ta yi wani zuru alamar ta da ku a gurin Banan. Ga aman duk ya ɓata jikinta. Murmushi ya har a ransa ya ji daɗi. Sam ya lura Banan ba ta da haƙuri kamar Jidda. Zo ki gyara falon Banan. Ki je ki wanka ki huta, ni zan kula da shi, kin ji? Sannu da ƙoƙari, Allah ya miki albarka. Ya duba Arham. It's okay yaro na. No need to cry again. Ba ga Anti Banan ta rama maka dukan ba? Ai ko ba komai mutum ya sha amanka, you have to be proud of it. Kuma ba wanda ya isa ya taɓa ka. Idan kuma mutum ya ƙara gigin taɓa man kai ko Aryan zai sha mamaki kuwa. Ya fice. Wanka yawa yaron ya bashi magani bayan ya sha ti. Ya kwantar da shi inda Aryan ke barci tun ɗazu, bai san wainar da ake toyawa ba. Ɗakin Uwani ya nufa, lokacin ta fito wanka daga toilet kenan. Tana tunanin kila sai ta haɗa Banan da kurma, ita ce matsalar ta a yanzu. Kalanta El Mustapha ya ƙasa da sama. Kuɗin da kika ɗauka ɗakina na zo ki bani abuna. Gabanta ya faɗi kamar ta saki kashi a gurin yadda cikin ta ya murɗa. Ta ce, ni ban ɗauki kuɗin ka ba, ni da ba a zuwa ɗakin ka ma. Ki gaya min gaskiya, me kika yi da kuɗin da kika ɗauka a ɗakina? Just tell me Uwani. Tunda nake zaune da Jidda bata taɓa min sata ba. Cikin wannan ɓangare babu mai shigowa a cikin ma'aikatan gidan nan sai Banan, kuma na san ba za ta ɗauki kuɗi na don ba ta taɓa zuwa ko falo na ba, ballantana ɗaki na. Ina kika kai kuɗin? Jikinta ya ɗauki rawa, ta fara rantse-rantse tana hawaye. Ita bata ɗauka ba, an mata sharri ne, dan ko aljaninta ba su sata. Na ji shikenan baki ɗauka ba, kuma duk wanda ya ɗauka asirinsa na gab da tonuwa, har da mai sa hannu a ɓatan Jidda. Very soon zan gane. Ki je, na sake ki saki ɗaya, saki biyu, dan babu kyau yin uku ne da na yi maki mai gaba ɗaya. Na aure ki ne saboda Jidda, babu Jidda a tare da ni, babu amfanin zama na tare da ke. Ba kya son yarana, ban san ki, kuma ba za ki bar gidan nan ba, za ki zauna ne har sai ranar da na ga Jidda. Har yanzu ke nake zargi kuma ina bincike a kanki. Ya juya ya fice yana so ya je ya yi tracing layin Jidda a gani waye ya kira ta urgent. Abin da ya kamata ya yi tuntuni, amma saboda tashin hankali da damuwa bai yi wannan tunanin ba. Ya fito harabar gidan yana kallon securities. Kada ku bari Uwan ta fita a gidan nan. Idan kuka yi wannan saken a yau, wallahi ranku zai yi matuƙar ɓaci fiye da kuskuren da kuka yi a farko. Ya isa ga motarsa daidai lokacin da wayarsa ta ɗauki ƙara. Yana dubawa in ta magani yayarsa. Ya ɗauki wayar bayan ya kara a kunnensa. Autan mama, ka zo asibiti, jikin mama ya yi tsanani, sai sunanka take kira. Ya tsinke wayar ba tare da ya yi magana ba, da sauri ya shiga motar ya bar gidan. Abin da ya mantar da shi zuwa MTN office kenan. Wani tun da tsaye take ta kasa zama, ta kasa gaskata abin da kunnuwanta suke jiye mata. El Mustapha ya yi mata saki biyu. A'a, bata yarda ba. Kunnuwanta ba su jiye mata da kyau ba. Jikinta ya ɗauki rawa lokaci ɗaya, zazzaɓi mai zafin gaske ya taso ya rufe ta. Jikinta ya yi zafi rau. Da ƙyar ta isa bakin gado ta zauna, sai ga hawaye shar na ban kumatinta. Ji take duniyar ta mata zafi. Duniyar ma ga baki ɗaya ya juya mata. Wani irin duhu ya mamaye idanunta, duk wani motsi ko sauti ba ta jin sa a kunnuwanta. Sai ta gigice ta fashe da kuka mai tsananin gaske, kukan da bata taɓa yin irinsa ba. Ta rasa El Mustapha har abada. Ta rasa wannan abin take matuƙar so da ƙauna. Ta rasa wannan abin take gani tana gab da samuwarsa. Ta rasa wannan abin da ta wulaƙanta ‘yar uwarta saboda shi. Ta rasa wannan mutumin mai matuƙar tsada da muhimmanci a rayuwarta. El Mustapha ya yi mata nisan da har abada ba za ta taɓa samunsa ba, ba ita kaɗai ba, har Jidda ta gama samunsa. Idan ta rasa shi, shi ma zai rasa Jidda. Jidda ma za ta rasa shi, kowa ya rasa. In dai tana numfashi a doron ƙasa, El Mustapha da Jidda ba za su taɓa kasancewa tare ba. Idanunta suka yi jawur saboda kuka. Da ƙyar ta janyo wayarta ta soma neman layin Jamsi. Kusan sau biyar tana kiran layin baya shiga. Ta tashi da ƙyar ta zura dogon riga, ƙaramin mayafi ta ɗora a kanta. Kiɗin motar ta kawai ta ɗauka ta fito da ƙyar tana layi saboda azababban ciwo da kanta ke yi. Hon ta yi alamar a buɗe mata gate ɗin, amma aka ƙi. Ta yi magana suka gaya mata abin da El Mustapha ya ce. Bata damu ba saboda yadda take jin jikinta. Tana komawa ɗakinta ta faɗi ragwab, zazzaɓi mai zafin gaske ya rufe ta.
El Mustapha kuwa yana isa asibitin kai tsaye ICU ya nufa. Ga baki ɗaya mama ta fita hayyacinta. Babu abin da ke fitowa bakinta sai El Mustapha. Hannuwanta ya haɗa da nasa bayan ya tsugunna a ƙasan gadon da take kwance. Magana take a hankali da ƙyar yake iya jiyo abin da take faɗa. Da alama wasiya take bashi, musamman akan yayyinsa da 'yan uwansa. Ya ramsa idanunsa sai ga hawaye na zuba. Jikinsa ya ɗauki rawa lokacin da ya tana kalmar shahada. Kafin wani lokacin numfashinta ya ajiye. Ya buɗe idanunsa sosai yana kallonta. No, he can't believe it. Mama ta mutu yanzu a hannunsa? Ya soma jijjiga ta a hankali yana kiran sunanta. Da ƙyar nurses suka fitar da shi ɗakin. Idan El Mustapha da ke namiji ya yi kuka akan mutuwar mama, mu da muke mata mu ce mi, cewar Anti Ikram tana kallon sa bayan ta riƙo hannunsa. Anti Yusra ta ce ba kuka za mu yi mata ba, addu'a ce. Kukanmu ba zai amfanar da ita da komai ba, kuma ta roƙa ko bayan ranta kada mu yi mata kukan mutuwa. Anti Ikram da kanta ta soma share masa hawayen, a inda El Mustapha yake jin kansa tamkar ƙaramin yaro. Yau ya rasa mamansa, ya yi kukan mutuwa a karo na biyu bayan na babansa. Bai san wane ne na uku a rayuwarsa ba. Anti Ikram, mama has gone fa. Shikenan mama, babu uwa babu uba. Shikenan ba zan ƙara kwanciya a jikin mama ba. Ba za ta ƙara min faɗa ko rarrashi na ba. Mama ba za ta ƙara bani abinci a baki ba. Mama ba za ta ƙara saka ni dariya ko share min hawaye ba. Mama ba za ta ƙara shafa kaina ta sa min albarka ba. Tell me, me yasa ba zan yi kuka ba? Me yasa ba zan zubar da hawayen rashin uwa ba? Daga Anti Ikram har Anti Yusra kuka suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da mutane ke nanatawa a zuciyarsu a duk lokacin da suka ji mutuwar mahaifiyar AIG. Mace mai fara'a da karamci, kowa nata ne, babu kyama ga talakawa, haka kuma ba ta koya wa 'ya'yanta su kyamaci wani mutum a duniya ba, duk yanda yake. Bayan sadakar bakwai, abubuwa suka soma yi wa El Mustapha yawa, ya saka mama a zuciyarsa sosai yake mafarkinta. Ba shi da natsuwa a koda yaushe sai nema mata gafarar Ubangiji. An yi sa uwa na ta yi masa gaisuwar mutuwar cikin nadama da kaskantar da kai kamar mai roƙon El Mustapha zai maida ta. Inna Ige, yau kam ina jin motsin abin da ke cikina. Ina roƙon Allah ya raya man shi har zuwa lokacin da zan haife sa. Cewar Jidda tana kallon tsohuwar da aka ɗauko domin kula da ita cikin murmushi tana shafar cikin. Ai na gaya maki ina karɓar haihuwa a karkararmu. Kowa ya san ni unguwar zoma ce. Tunda na ce ki sha wannan ganyen komai zai warware. Aikin ga kin samu sauƙi. Jidda ta murmushi tana kallon ta. Na gode Inna Ige. Kin taimake ni da yawa. Kin nuna min so da kulawa babu kyama. Ina ma ina da abin da zan saka miki da shi a yanzu da na baki domin nuna godiyata a kanki. Kar ki damu Jidda. Ɗa na kowa ne, amma zan tambaye ki. Me kika yi aka kawo kina? Hawaye suka taru idanun Jidda. Ban yi komai ba inna. Kishiyata ‘yar uwata ta jefa ni a wannan halin saboda mijina. Ba wannan ne damuwata ba, kamar ciwon kafata. Dubi yadda ta kumbura. Ina tsoron wani abu ya same ni na kasa tafiya a rayuwata. Inna lillahi, kishiya Jidda. Jidda ta maida kallonta ga cikinta tana murmushi. Ta ɗaga rigarta tana kallon yadda yake motsi. Farin ciki fal a zuciyarta. Ta san ko menene yana cikin ƙoshin lafiya. Hala shine cikin farko Jidda. Jidda ta dube ta tana girgiza kanta bayan ta rufe jikinta. Ina da yara biyu maza tagwaye. Na jima ban samu haihuwa ba kafin wannan. Duk abin da ke ciki ina son sa ne saboda ya wahala. Jidda ta bata labarin komai. Inna ta yi matuƙar tausaya wa Jidda har da ƙwalla ta yi. A yanda na tsani uwa ne, bana son ko sunanta na ji an ambata a tare da ni. Ta cutar da rayuwata. Ba zan taɓa yafe mata ba, ta soma kuka. Inna Ige ta ce ni Allah zai saka maki. Jidda, tabbas wannan matar ba za ta gama duniya lafiya ba. Ina so na taimake ki Jidda, amma ina jin tsoro. Jidda ta dube ta, kada ki ji tsoron komai. Na gaya miki mijina ɗan sanda ne. Idan suka mai da ke gida, yau ki kokarta ki je ki sanar da shi. Zan baki lambar wayar da zaki kira sa ko kuma na baki address ɗin office ɗinsa. Inna ta ciro wayarta cikin zaninta, jikinta yana rawa. Ta miƙa wa Jidda tana faɗin, ko ki gwada kiransa yanzu kiji. Jidda na ƙoƙarin amsar wayar ta ji wani sauti da ya hargitsa tunaninta, sai ga Inna zube a ƙasa cikin jini. Jidda ta ruɗe ta ja baya tana kallon ƙofar. Kurma ne tsaye fuskarsa ta mau ba alamar imani a tare da shi. Ba tare da tunanin komai ba ya ɗauke fuskar Jidda da mari. Ta yi ɗib saboda marin ya shige ta sosai. Ta ɗauki lokaci kafin jikinta ya dawo gare ta. Sai ga jini na fita ta hanci da bakinta. Goga, goga, kurma ke kiransa cikin kakkausan murya kamar wani basaraken zaki. Goga na shigowa ya nuna masa Inna Ige. Ɗauke min wannan shegiyar ka fice man da ita a gidan nan. Ajiye ta a ƙofar gidan nan, idan mun tashi shiga gari mu je da ita mu yarda.
Goga ya juya ya kira ‘yan uwansa don ba zai iya ba shi kaɗai. Yana mamakin me ta yi aka harbe ta. Ke dan ubanki ni zaki ci amana? Kin ma samu ina tausaya miki? Bana baki wahala har ke son tuna min asiri? To daga ba wannan ba zan nuna miki ko waye kurma. Babu sauran tausayi tsakanina da ke. Kuma ko me kike so ke zaki da kanki, babu wanda zan koma ɗaukowa. Rarrafa ki fito na, tun ban sa kan bindigar nan na fashe maki tsakiyar kanki ba. Da sauri Jidda ta soma rarrafowa tana kuka. A falon ya nuna mata inda za ta zauna, tana kallo aka fita da gawar Inna. A wani ƙauye Inna take, suwaye yan uwanta, duk bata sani ba. Ashe haka suke da yawa, bata taɓa sani ba, har da mata a cikinsu, kowace tana zuƙar sigari. Mazan kuwa sai giya suke sha. Ta juya tana kallon inda kurma yake zaune, suna haɗa ido sai da cikin ta ya tsina. Mara ta kulle saboda wani fitsari da ya zo mata. "Ina jin fitsari." Shine abin da ta faɗa tana kallon sa cikin rawar jiki. Ya zuƙi sigarinsa ya fusgar da iskar yana kallon ta. "Ki yi sa a nan, ki zauna a cikin sa. Zan azabtar da ke ne, na daina tausayin ki." Ta yi tunanin idan ta yi fitsarin da me za ta yi sallah. Dama a zaune take yin abinta, yanda take ji ba za ta iya riƙe fitsarin ba. Ta riƙe cikin tana sharar kwalla, sai ga fitsari na fitowa ƙasanta ya soma gangarawa. Kurma ya bi ta da kallo bayan ajiye sigarin. Ta tsorata a tunaninta ko wani abin zai mata ne. Ta ce, "Kashi nake ji." "Shi ma ki yi sa a nan don ubanki." Kurma ya faɗa bayan ya tashi yana gyara bindigarsa. "Goga, goga, kawo min ruwa da tsimma ta gyara gurin nan da ta ɓata kafin na hasala na ɗauke ɗayan ƙafar da bullet." Kwana 2 uwani ba kuɗi kuma tana so ta fita, komai babu a motarta. Duk ta kwaɗe ta dawo wata iri. Ko gayin yanzu an daina, ba ruwanta da kowa a gida. Tana zaune ta ji dawowar su Aryan daga school. Ta fita daga ɗakin suka yi karo da Aryan a falo. Sai da ya tsorata da ganinta. Ya juya da gudu ya bar falon, tsoronta suke sosai. Tana ficewa ta ga direba yana so ya fito da Aryan da Arham motar. Yaƙi sai kuka yake. "Rufe motar ka ƙyale sa kada ya fito. Ina ruwan wani?" Uwan ta faɗa bayan ya rufe Arham a motar. Ta karɓi key ɗin motar ta juya cikin gida, ta shirya ta fita kafin ‘yar Mustapha ya dawo. Dama tun bayan mutuwar mamansa take samu tana fita. Arham ya yi kuka sosai har barci ya ɗauke su a motar. Ya kwanta yana mai da numfashi, wani na fitowa, sam ta manta da wani Arham a motarta. Ta shiga ta ja abinta ta fice daga gidan. Ta jima da fita sai ga El Mustapha ya dawo. Ba shi da wani buri a yau kamar ya gansa a gaban uwani. Sun riga da sun yi tracing line har record na yanda ta yi da Jidda ta fito gidan duk yana da. Yana fitowa sai ga Banan ɗauke da Aryan, sai dube-dube take alamar tana neman inda Arham ya shiga. "Sun dawo school amma ban ga Arham ba," cewar Banan tana kallon El Mustapha. El Mustapha ya ce, "Arham ai ba zai bata a gidan nan ba in dai direba ya dawo da shi. Where did you let him Aryan in the car?" Ya faɗa yana kallon El Mustapha. Suka juya suna kallon motocin gidan. Ya ce, "Sauke shi Banan, zo ki nuna min wace mota ce." Ya kankame Banan alamar ba zai sauka ba. Ya dube sai yana faɗin, "Daddy, our school car. Ai anti uwa nace ta ce a bar shi a ciki tunda ba zai fito ba. Shine ta je ta rufe shi a cikin motar." El Mustapha ya duba babu motar, hankalinsa ya tashi. Yana tambayar direba da ke kai school. Ya masa bayanin komai. Ya dawo yana kallon Banan, "Koma ciki da Aryan. Cool your mind, komai ya zo ƙarshe." Wayarsa ya ciro, ofis ɗinsa ya kira yana buƙatar 'yan sanda nan da minti 10. Ya dubi DSP Bello Maruna. "Kira min Ibrahim, na kasa samun sa." Ya lalaba aljihunsa ya ji bindigarsa nana. Ya juya da sauri ya shiga cikin gida. Bai jima ba ya fito cikin uniform ɗinsa. Fuskar nan tasa babu walwala ko kaɗan. Ta ina za su soma neman uwa ne? Ina ta nufa duk ba su sani ba. Sai sun jira dawowarta. Jidda kuwa da ƙyar ta gyara gurin. Sai ta ji cikin ya koma mata gefe ɗaya. Ta yi amfani da ruwan da aka kawo ta zuba a jikinta tunda ba wani zane da za ta sauya. Duk abin take idanun kurma na kanta har lokacin da uwa ta shigo gidan. Tana yin fakin Arham na tashi daga barci. Ta fita daga motar cikin sauri ko rufewa ba ta yi ba. Ya tashi yana kalle-kallen sabon gurin da ya gani a yau. Yana ganin inda uwa ta shiga ya fito ya bi bayanta ba tare da tsoro ko fargaba a tare da shi ba. Uwani na shigowa suka ci karo da kurma. "A kashe min Jidda, ka gaya min ko nawa ne zan biya daga yau zuwa gobe." Jidda ta ɗago tana kallon ta cikin tsananin tsoro da mamaki. Kurma ya zuƙi sigari yana murmushi da alama zancen ya masa daɗi tunda zai yi kisa. "Mommy," shi ne sautin da suka ji ya fito daidai ƙofar shigowa falon. Gabaki ɗayansu suka juya suna kallon sa. Bugun zuciyar Jidda ya tsananta da ganin Arham. Tsoro ya bayyana a fuskarta lokacin da ta ji uwani na faɗin. "Na manta yaron na yana cikin mota na zo da shi. Tabbas idan na koma da shi asiri na zo tono. Zai iya gaya wa ɗarɗar Mustapha shi ma ka kashe shi."
Jidda ta zaro idanu tana kallon lokacin da Arham ya nufo ta da gudu yana kira, "I miss you, mommy." Jidda ta ɗaga hannu tana tsaye da shi cikin ɗaga murya, ganin kurma ya saita shi da bindiga. "No, Ar!" Ta yi shiru sakamakon kukan bindiga da ta ji. Ta buɗe idanuwanta daidai lokacin da Arham ya faɗi ragob a jikin Uwani da ke kusa da shi. Kurma mai da bindigarsa ya ajiye yana faɗin, "Shi ma na cikin bill, za ki biya kuɗin aikinsa." Uwani ta ɗauki Arham ta je har gaban Jidda ta ajiye mata shi. Jini ya taɓa gyalanta ba tare da ta sani ba. Marmashi ce tana kallon Jidda, kana ta juya ga kurma. "Zan yi ma waya. Kana kashe ta zan gaya ma inda za mu haɗu na baka kuɗin. Ba na son na ci gaba da zuwa nan saboda zargi. Ina sauraron ki," cewar kurma. Uwan ta juya ta bar gida. Jidda ta mai da kallonta ga Arham da ke kwance a gabanta. Ta rungumar shi tana kallon inda aka harbe su a hannu ne. Kurma ya dube ta yana faɗin, "Kuskure aka samu, kika ga na harbe su a hannu. Zuciyarsa na so harbawa aka samu akasi, amma babu komai, tunda ya mutu ai shi kenan." Ya tashi ya bar falon yana wata tafiyar ƙasaita. Kuka ya ƙi ya zo mata. A wannan lokacin sai jiri take gani. Tana son ta yi kukan ko za ta samu sauƙin zuciyarta, amma ta kasa. Kuka ma rahama ne. Ta ƙara rungume sa a jikinta bayan ta sumbaci goshinsa. Addu'a take Allah ya sa kar ya mutu. Ina ma za ta samu wanda zai taimaka ya je mata da shi asibiti. Tana jin ihunsa a gida. Ta soma jijjiga Arham, ba ta yarda ya mutu ba. "Arham, ka tashi. Mommy is with you. Dan Allah kar ka mutu ka bar ni." Sai ta gigice tana neman zaucewa. "Please help me and save his life." Ta soma wage-wage kamar mai neman wani a gurin. Wani na isowa ta ci karo da motocin 'yan sanda a gidan, ga su tsaitsaye birjik kamar masu biki. Ta bakin ta fito tana jan tsaki a zuciyarta. Ki ci ba suka yi karo da juna. "Na kika kai min Arham?" Shine abin da ya faɗa, idanunsa akan fuskarta. Tashin hankali shi ya bayyana a gare ta ƙarara a fuskarta. Ta soma musa masa bata gan shi ba, ba tare da tunanin komai ba ya ɗauke ta da mari har biyu masu kyau. "Ina kika kai Jidda da Arham nake tambayar ki?" Ta dafe kuncinta tana kuka lokacin da El Mustapha ya lura da jinin da ke gyalanta. "Jinin menene wannan, Uwani?" Ta zare idanu tana kallon wurin. Ya shaƙo wuyanta a gurin. "Kada ki ce kin kashe min yaro, Uwani. Ina kika kai Arham da Jidda? Answer me, please." Ta soma kakarin mutuwa ba ƙaramin shaƙa ya mata a wuya ba. Duk gurin babu wanda ya ƙoƙarin karɓar ta hannunsa saboda duk yaransa ne, sai Ibrahim kaɗai, shi ma da ƙyar ya ƙwace ta hannunsa. "Ka bar ni na kashe ta, Ibrahim, kafin na ji mutuwar Arham a bakinta. Dama na gaya ma ni ne mutum na farko da zai fara kama ta dumu-dumu." Ya zaro bindigar sai saita ta a goshinta. Ibrahim ya sha gabansa da sauri yana faɗin, "Me kake yi, El Mustapha? Control your temper. Idan ka kashe ta, ina za mu samu inda Arham da Jidda suke? Baka tunanin abokan aikin nata suka ji mutuwar ta su gudu da su ko su kashe su? Za mu je ta kai mu inda suke yanzu. Kowa ya shiga mota," cewar Ibrahim yana kallon sauran 'yan sanda. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.